Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Hukuma da Jama'a. Shirin Hukuma da Jama'a shiri ne da ke tattaunawa da hukumomi, a wani ɓangaren kuma ya tattauna da jama'ar gari. Sunana Maryam Usman Nagado, wadda ni ce zan jagoranci shirin. Kuma a tare da ni akwai kakakin hukumar Karota wanda da shi za mu tattauna, shine bakonmu a cikin shirinmu na yau na Hukuma da Jama'a. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet akan www.eagle24tv.com da kuma kafofin sada zumunta na Facebook da Instagram da manhajar ku da a adireshinmu na Eagle 24, ko kuma ku turo da saƙon ra'ayoyinku a adireshinmu na email info@eagle24tv.com. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin ta yadda za mu fare wa bakon namu maraba. Muna maka maraba lale da shigowa cikin shirin Hukuma da Jama'a a matsayin babban bakonmu.
To, barka ka dai.
Da farko za mu so ka ƙara gabatar mana da kanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, kakakin hukumar Karota ta jihar Kano.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda na faɗa a wurin gabatarwa cewa yau za mu tattauna ne da kakakin hukumar Karota a jihar Kano. To shirin namu zai karkata ne ko kuma zai tattauna ne gaba ɗaya akan ita kanta hukumar Karota, ta inda tambayar mu ta farko za ta duba ta gani wai menene Karota, mecece hukumar Karota, saboda da yawa mutane kamar ma ba su fuskance ta ba.
To, hukumar Karota hukuma ce wadda aka tattare bayanan sunanta ya bayar da ita Karota ɗin. Abin da ake nufi Kano Roads and Traffic Agency. Ma'ana hukuma ce da aka kafa ta wadda take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano da za ta tabbatar da ɗa'ar tuƙi a tsakanin al'umma. Kowa ya san jihar Kano a matsayinta na cibiyar kasuwanci, akan samu baƙi da suke shigowa daga sassa daban-daban, wanda hakan yakan haifar da cunkoson ababen hawa. To idan aka gaza saka ɗa'a a zukatan waɗanda suke tuƙa wannan abin hawa, duba da yawan da ake da shi a faɗin jihar Kano da baƙi da suke shigowa, zai zama ba zai yiwu a iya tafiya a gudanar da sha'anin harkar zirga-zirgar ababen hawan a kan titi ba saboda cikowar abin hawar. To a wancan lokaci mai girma gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ga dacewar a kafa ita wannan hukuma wadda za ta taimaka ta tabbatar ta shigar da ɗa'a a zukatan masu tuƙa ababen hawa a jihar Kano. Hakan ta sa aka kafa ita wannan hukuma a shekara ta 2012, aka yi mata dokarta kuma take gudanar da ayyukanta tun daga wancan lokaci har kawo zuwa yanzu. Kuma daga sanda aka kafa ita wannan hukuma ta rabauta da shugabanni daban-daban har guda biyar, wanda a yanzu haka na biyar ɗin shine Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, shi yake ci gaba da tuƙa ragamar ita wannan hukuma ta Karota. Saboda haka dan nasarorin da aka samu a yanzu an same su ne bisa jagorancin shi Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi da sauran ma'aikata waɗanda suke taimaka masa wannan hukuma take gudanar da aikinta kamar yadda tsarin doka ya bata dama.
To shin wannan hukuma ta Karota tana samun haɗin kai yadda ya kamata daga gurin matuƙa ababen hawa? Saboda tun da dai cewa a bayanin kamar fahimci cewa hukumar Karota tana aiki ne wa su matuƙa ababen hawa. Shin suna samun wannan haɗin kai daga wurinsu?
To alhamdulillahi, ita hukumar Karota za ta iya zama kamar baƙuwa ga zukatan masu tuƙa ababen hawa, domin Allah ya sani a baya shugabannin da aka yi a baya kowane shugaba ya yi daidai nasa ƙoƙarin.
To amma an samu waɗanda suka yi abin da ake cewa la'ubali da ita harkar gudanar da sufuri a kan titin, ba su jajirce kamar yadda shi ne yanzu ya jajirce ba, wadda jajircewa ta haifar da waɗanda suke kallon jajircewa a matsayin kamar musgunawa a farko, to yanzu sun fahimci cewa aikin dan su ake yi. Domin ita hukuma in aka kula, kamar yadda na faɗa, an kafa ta tun shekara ta 2012, kuma ta samu shugabanni guda biyar. To kowane shugaba zai zo da irin tsarin yadda yake so shugabancin ya kasance. To amma dai shugabanci abu ɗaya ne. Dokar da ta kafa ita wannan gida, kowane shugaba idan zai zo dole yi la'akari da ita wannan doka. To amma kowa yanayinsa daban, abin da ake cewa individual differences. Kowa yanayinsa daban, kowa ƙwarewarsa a sha'anin harkar mulki daban, kowa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Amma dai yanzu ne aka ce hukumar ta amsa amanta a lokacin da shi Honorable Dr. Baffa Babba Dan Agundi yake aikata wato shugabancin ita hukumar, ya yi abubuwan da al'umma duk ba su ma zaci da ayyukan hukumar ba ne, wanda a baya mun sha ƙorafin cewa ana zaton hukuma tana shiga ayyukan da ba nata ba. To yana ɗaya daga cikin kallon da aka yi masa a matsayin jajircewa, ya yi ƙoƙari gurin taimakawa jihar Kano domin a tsaftace sha'anin harkar sufuri da sauran abubuwan da za su iya kawo ci gaba ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya.
To, kamar yadda ka yi bayani, hukumar Karota hukuma ce ta kula da masu matuƙa ababen hawa, amma kuma da yawa mutane na tunanin kamar hukumar ta fi karkata ne ga matuƙa masu babura masu ƙafa uku. Me za ka ce akan haka?
To ba laifi ba ne in an faɗi haka, domin su ma a ƙarƙashin hukumar suke, kuma dalilin da isa aka ga kamar an fi karkata a kansu, kusan su ne kaso 90% waɗanda aka lari da su abin da ya shafi sha'anin harkar sufuri na kasuwa, ma'ana commercial, a kan titi. Kusan ya ma fi ƙarfin kaso 90, dan zai iya kaiwa kaso 95% waɗanda dole da su aka laru, da su duk al'umma suke gudanar da zirga-zirgarsu ta yau da kullum. Ga mutumin da baya da abin hawa, keke ko mota ko babur, to dole dai da a daidaita sahun ya laru. Kamar ni da muke wannan interview da ke, kin ga ai a daidaita sahun ne yanzu ya sauke ni na shigo muke interview da ke. To dole irin wannan za ki ga cewar hukuma ta fi sa ido akan abin hawan da ifi yawa akan titi, yanayin kaiwarsa da kawowarsa, da yanayin yadda ake tabbatar da yana bin dokar ɗa'a tuƙin. Bayan dokar ɗa'a tuƙin, yana bin dukkan wasu ƙa'idoji da gwamnati ta zarta a kansa, sai ya fara tabbatarwa ya bi su kafin ya hau kan titi. To duk wannan shine aikin ita hukuma, ta tabbatar mutum ya bi wannan ɗa'a. Idan ya bi, falillahi alhamdu. In bai bi ba, to sai ki ga an zo ana magana dan Allah, dan Allah. Kamar ni yanzu da na taho, kafin ya sauke ni, muna tahowa muka haɗu da cincirindon 'yan Karota. Suka ce sai ya nuna katin shaidar rasitinsa na kullum kullum. Yana nuna suka ce a sauka lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Ba su ma san ko waye a ciki ba, ba su gane ni ba. To don haka kin ga tunda ya siya, lafiya a bi doka a zauna lafiya.
A bi doka a zauna
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
To dangane da kuma matuƙa babura masu ƙafa uku yanda suka fusata har suka tafi yajin aiki, wanda suka ce za su yi ma tsawon sati ɗaya, kuma sai suka dawo a cikin kwana 3. Yaya ƙarin bayanin al'amarin yake? Ina aka tsaya, ina aka kwana?
Har yanzu dai kamar yadda nake faɗa, hukumar Karota ita ce take kula da su matuƙa baburan a daidaita sahu. Su aka ɗora wilayar gudanarwa al'amuransa akan ita wannan hukuma ta Karota. Kamar yadda muka tattauna dangane da masu manyan motoci da matsakaitan motoci waɗanda sai an ba su permit kafin su fara gudanar da tuƙi, to su ma masu adaidaita sahu kamar irin wannan tsarin ne. Dole ne duk mai tuƙa babur ɗin adaidaita sahu da yake tuƙawa a tabbatar ana da sanin masaniyar cewar waye shi da yake tuƙa adaidaita sahu, a ina yake, daga ina izo. Hakan yana da alaƙa da yajin aiki da aka yi na farko a lokacin da gwamnati ta bijiro da sabon tsarin tantance ta san duk masu tuƙa babur ɗin adaidaita sahu a faɗin jihar Kano. To a wannan lokaci da aka zo da wannan tsari, saboda an samu wasu daga cikin manyan mutane a jihar Kano suna ta ƙoƙarin ba wa gwamnati shawara cewa duba da wato rate ɗin criminality, wato yawan ƙaruwa aikata laifuka da ake samu da babur ɗin adaidaita sahu ko da wani lokaci yana ƙaruwa. Kullum tun abubuwan ba su yawa ba har suka yawan da suka fara damun manya a gari. Hakan ta sa aka ba da aka yi ma'ana aka ɗan jawo hankalin manya masu ruwa da tsaki akan sha'anin harkar tsaro na jihar Kano cewar a hana yin adaidaita sahu gabaki ɗaya a Kano domin a tsaftace ita wannan matsala. Allah ya sa shugaban hukumar Karota memba ne shi a shi wannan Security Council ɗin da ake da shi na Kano. Ya ce to shi a ganinsa da a yi ƙoƙari a hana wannan sana'a ta adaidaita sahu, gara a bijiro da wani sabon tsari wanda za a tace, a tantance, a san dukkan mutumin da yake tuƙa babur ɗin adaidaita sahu a Kano, a san shi. Kafin a san shi sai an san unguwarsu, an san waye mai unguwarka, babur ɗin naka ne, babanka ne ya sai maka, a'a wani wakilinka ne. Sai a yi abin da ake cewa wani a tara wani rumbu wanda zai tattara bayanan dukkan mutumin da yake tuƙa babur ɗin adaidaita sahu. Wanda kafin haka ma ana tuƙa ne ana zaune kara zube, ba mu san nawa ne adaidaita sahu a Kano ba. Wani ya ce miliyan 2, wani ya ce miliyan 3, wani ya ce 100,000, duk gashi nan dai abin. To aka zo Allah ya ba da iko aka zo aka bijiro da wannan sabon tsari na Tiraka. Lokacin da aka bijiro da sabon tsarin Tiraka, aka yi ta kaiwa da kawowa, wasu suka ce ba su yadda ba, wasu suka ce sun yadda. Aka fara tsagin da suka ce ba su yadda ba suka kai hukumar Karota ƙara kotu. Kotu ta dakatar da aikin Tiraka ɗin, ta ce har sai ta gudanar da bincike. Bayan an gama bincike, kotu ta tabbatar cewa hukumar Karota tana da ruwa da tsaki kuma abin da take yi abu ne na ƙa'ida. Aka ba da dama a ci gaba da wannan tsari. To bayan an ci gaba, aƙalla mun yi wa babura kusan 50,000 rajista a ita wannan saba tamu, wadda a wannan lokaci sai aka rufe bayan an gama. A wannan lokaci sun biya 18,000 haɗe da harajinsu na shekara. To sai suka dinga ihun ba za su iya biyan haraji na 18,000 duk wata ba. To sai aka bijiro da sabon tsari yadda ake a ko'ina. Haraji nau'i uku ne. In ka so ka biya shekara guda, in ka so ka biya rabin shekara, in ba za ka iya biya ba ka biya kwatar shekara, wato wata 3 kenan. In ba za ka iya ba ka biya wata ɗaya, in ba za ka iya ba ka biya sati ɗaya. To duk doka bata matsa akan waɗannan guda biyar ba, amma doka ta matsa akan guda ɗaya, ma'ana harajin kullum kullum. To da aka zauna aka tattauna da su, wasu tsagin suka ce za su biya na shekara guda, aka ce to an ba ku dama ku biya. Wasu tsagin suka ce za su biya na rabin shekara, wasu suka ce kowa dai ya faɗi irin yadda zai yi, amma sai masu biyan kullum kullum sai ifi yawa.
Abin da zai iya.
Sai aka ce to shikenan su ci gaba da biyan kullum kullum. To shine kika ga ana wannan magana harajin kullum kullum. To abinda kuma i jawo aka tafi yajin aiki na biyu yana da alaƙa da kuɗin da aka sa musu na sabunta ita wannan takardar shaidar izinin tuƙi ta permit Wadda suka yi a baya.
wadda suka yi a baya.
Sun yi ta a baya, amma yanzu aka ce sai an sabunta ta. To sabunta wannan sai aka ce sai sun ba da naira 12,000 in an zo maganar sabuntawa.
Daga nan suka roƙi alfarma, aka ce to su biya 8,000. Duk da haka suka ce 8,000 ta yi musu yawa. To sai suka tafi yajin aiki. To bayan sun tafi yajin aiki, aka samu mutanen kirki a jihar Kano, mutane daban-daban, ƙungiyoyin al'umma daban-daban suka dinga kaiwa da kawowa, suka tabbatar sun shiga ciki an sasanta wannan rikici. Sai ya zama ita hukumar Karota ta shiga tsakiya tsakanin gwamnati da su al'ummar da suke so a sasanta da kuma su waɗanda ake rigima a kai, ciki har da shugaban lauyoyi na jihar Kano a Gadanya ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, da kuma wannan lauyan nasu shi ma Barista Abba Hikima Fage, shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske gurin shawo kan wannan al'amari. Kamar yadda shi ma shugaban 'yan adaidaita sahun na jihar Kano, Alhaji Mansur Tanimu, shi ma ya yi ƙoƙari gurin aka shawo wannan al'amari. Gwamnati ta yadda daga 8,000 aka dawo musu da shi 5,000 ga wanda zai sabunta. Shi kuma wanda zai yi sabo daga 18,000 aka dawo masa da shi 12,000. Saboda haka kuma an yi yarjejeniya, yarjejeniyar ita ce dolen dole ga duk wanda zai yi ya fara daga sabuwar shekarar nan, daga kan watan farko zuwa ƙarshen watan biyu na Fabrairu na wannan shekarar da muke ciki. Don mutumin da ya gaza haka daga nan zuwa 30 ga wannan wata, to sai ya biya kuɗin baya da gwamnati ta yi ƙoƙarin yafewa. Ma'ana sai ka biya 12,000, sai kuma ka biya 8,000.
In ka wuce 30 ga wata.
Idan ka wuce 30.
In kuma ka biya a cikin
In kuma ka biya, shi kenan.
To a bi doka a zauna lafiya.
Wanda haka yanzu haka suna nan suna ta biya, don ko jiya na gani ana ta biya a ko ina da ina, kuma suna biya ɗin. To kin ga su ma wanda suka biya sai kai musu godiya, wanda kuma ba su biya ba sai ki faɗi me kika ce, a bi doka a zauna lafiya.
To ta ɓangaren manyan motoci fa?
Ƙwarai kuwa, ai su ma tun da dai motoci suna ɗaya daga cikin abubuwan sufuri, su ma suna ƙarƙashin hukumar Karota.
Ya ake kulawa da su?
Kowace motar sufuri a jihar Kano, a yadda tsarin doka ya biyo, kafin ta fara gudanar da sufuri sai ta samu abin da ake cewa permit daga hukumar Karota. Ma'ana sai hukumar Karota ta sahale mata ta gudanar da wannan sufuri a jihar Kano. Tun daga kan manyan motoci masu ɗaukan kaya, manyan motoci masu ɗaukan fasinja kamar luxurious bus, manyan motoci na sufurin mutane daga gari zuwa gari, matsakaitan motoci, ƙananun motoci. To don haka duk waɗannan sai an tabbatar sun samu lasisi daga ita hukumar Karota kafin su fara gudanar da aikinsu. Kuma bisa sharaɗin za a dinga sabuntawa lokaci zuwa lokaci, inda idan mutum ya karya wato sharaɗin da aka bashi daga farko, to idan an zo hukuma za ta iya ƙin sabunta masa, a dakatar da shi da ci gaba da gudanar da sufuri a faɗin jihar Kano.
To shi lokacin sabuntawa daga wani lokaci zuwa lokaci mutum matuƙan ya kamata su riƙa sabunta?
To iri-iri ne, na masu mota daban, na masu adaidaita sahu daban.
Lasisi.
Su adaidaita sahu abin da dokar ta ce annually ya kamata. Ma'ana in aka ce annually kin ga zai zama duk shekara.
Duk shekara ba?
Yawwa, guda za su dinga sabuntawa. To amma dai dokar ce, kin san ita doka tana da wata irin fassara ga waɗanda suka santa su suke iya fassara ta kai tsaye, amma ba a fito ɓaro-ɓaro an bayyana haka ba. To amma a baya da aka ɗan samu ita wannan tarka-tarka tsakanin ita hukumar Karota da su 'yan adaidaita sahu, aka fito da ita dokar ɓaro-ɓaro aka yi bayani, wanda bayanin ya tabbatar da abin da ita dokar take nufi na dole a dinga sabuntawa duk shekara ɗin. To sai shawara gare su, duk abin da gwamnati take da wannan haraji magana ce ta ayyuka na kan titi da sauran ayyukan raya ƙasa, wanda su matuƙa baburan adaidaita sahun sun fi al'umma da yawa ma morar titin. Saboda haka ₦100 da suke bayarwa ta harajin kullum kullum abu ne mafi sauƙi ka biya ka zauna lafiya. Domin doka cewa ta idan ka gaza biyan wannan ₦100, to idan an kama ka sai ka biya taron ₦1,000. Sannan kuma dole sai ka biya wannan naira ɗarin da kuma kuɗin ƙungiya da ake bayarwa na ₦20 na kullum kullum. Saboda haka ina kira gare su su gaba da biyan harajin su domin gwamnati ta samu damar yi musu aiki. Sannan kuma wannan registration da aka bijiro musu da shi, aka ba su tsawon wata 2, to wata ɗaya fa ya ƙare. Saboda haka abin da ya ƙare saura 'yan kwanaki ne ma wanda bai fi kwana 28 ba. Su yi ƙoƙari a cikin wannan kwanakin yadda Suka yadda suka amince da lauyoyinsu waɗanda suka shiga suka ja hankalin gwamnati ta rage musu wannan kuɗi, to lauyoyin da su aka zauna aka yi wannan yarjejeniya. Saboda haka in dai suna so su mutunta yarjejeniya, to su yi ƙoƙari su biya kuɗinsu su zauna lafiya. Wanda kuma ya gaza biyan wannan kuɗin, to ya tabbatar fa lauyoyin nan ba za su ƙara dawowa su roƙi gwamnati wani abu ba, sai dai su biya yadda yake a yadda gwamnati ta ce a baya.
Abu doka dai a zauna lafiya.
To wannan shine abu doka a zauna lafiya.
Uwar gida, yana kin kamo abinci haka duk a jijjige kamar kin jiƙa garin kwaki?
Haba mai gida, yanzu duk wannan girkin da na yi maka yau wuni ne ina ta girki fa.
Ni ban ce ki bata lokaci ba kuma ban ce ki mace goba ba.
To ni ya
Ya haƙuri, ya haƙuri. Zo mu garzaya mu tafi Jakada Kicin. Mu je mu ciyo sai mu dawo, sannan sai ki dora daga inda tsaya.
Jakada Kicin kuma?
Kwarai da gaske, Jakada Kicin wajen dafa abinci ne da ciye-ciye da yake a cikin asibitin Murtala.
Ce dai nan da daura da mu kawai.
Kwarai, kusa kusa zagayawa baya zami da ka shiga asibitin Murtala suna yin abinci kala kala.
Kamar to wani girki? Ka sani ba komai nake ci ba.
Ya haƙuri, Ya haƙuri, akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa da miya, akwai shinkafa salad, akwai alala, akwai ɗau komai da komai, Akwai alkubus, komai da komai na zamani da na da.
Akwai alkubus.
Sannan kuma daɗin daɗawa suna yin oda wajen shagalin biki, suna, seminars ko kuma ɗaurin aure da duk wata walima da ake shiryawa.
To yanzu ka ce kawai idan na haihu masu za su min abinci na.
Komai da komai. Sannan kina iya kiransu a wa'annan lambobi: 08013439134, ko kuma ki ƙara kiransa a ɗaya lambar ta 08125380523.
Ka ce ni dai ba ni babu girki babu shan wahala.
Ai kya ƙara garzayawa insha Allah.
Jakada Kicin kenan.
Ni bawo kashin guzuma kashe mai kuɗi.
Ni da galin majina a hauna azami na hau mutum na zauna daidai. Idris King.
Hai, ni ne John Cena, ko mutuwa ta san ƙarfi.
Yes, ni ne dogo mai ƙarfi, mai duka a ce asdan ne.
Yaro baya shago, in ka biya ta ni wallahi ni shago.
Wasana ba ta wuce minti 1. Ku biyo mu a wasanmu mai zuwa ku kalli yadda zan rugurgushe raps.
Ina mai tabbatar maka tun daga farkon wasa zuwa ƙarshen wasa babu wanda zan ɗaga wa ƙafa.
Zan karere, zan mai da shi ruwa shanye shi.
Sai ni dogo mai hular kwano, kowaye a haɗa ni da shi a ga yadda zan yi fata-fata da shi.
Hai, na ga Sina ya zo da wasu yaransa ƙanana wanda gaba ɗaya ba su isi ka. Ni kaɗai gayya ne, in taushe ka, in dake ka, in baza ku.
To dangane da masu matuƙa manyan motoci ɗaukar kaya, akwai wata ɗabi'a da suke da ita da takan damu al'umma ta danna hancin mota, wannan ƙarar da za ta gigita mutane. Matuƙi idan mutum yana da saurin kiɗimewa zai iya jawowa ya samu ko abin hawan ya kuɓuce mai ko kuma wani abu. Akwai wani mataki da aka shirya ɗauka akan wannan ɗabi'a shi wannan horn da suke yi na rikita mutum.
Ma'ana horn da kike nufi kenan ko yawwa. To ya danganta da irin abin hawan. Babur yana da horn ɗinsa. Keke yana da horn ɗinsa. Ba ban sani ba ko kina yarinya kin hau keke. To in dai kin hau keke kina yarinya, shi ma keke yana da horn ɗinsa. Horn ɗin keke ƙararrawa. Horn ɗin babur na babur. Horn ɗin adaidaita sahu na adaidaita sahu. Ma'ana wani shaidar abu ne wanda ya ƙera babur ɗin ko ya ƙera motar iyo maka da zumma ka ankarar da mutumin da yake kai kana cikin mota, wala Allah shi yana ƙasa ko yana kan abin hawa, ka ankarar da shi cewar ko ya gyara ya baka guri ko ya matsa, ko ka ankarar da shi wani abu da kake so ya fahimta, wanda idan babu wannan horn ɗin to komai zai iya faruwa.
Haka ne.
Rashin horn akan abin hawa yana iya haifar da haɗari da kaso 75 a cikin 100.
Domin idan ka danna hon ɗin, to zai ankarar da wanda aka danna hon ɗin dan shi, idan kaucewa zai yi, ya kauce.
Ya fahimci. Ya kauce.
Idan gyarawa zai yi, ya gyara.
Ya gyara.
Idan wani abu ne ake so a ankarar da shi, wani abin zai same shi, shi ma za a iya danna hon ɗin don ya ankara ya gane cewa abu kaza zai yi same shi ya gyara. To abin da muke kallo, wato mai babur ne sai ya cire nasa sai ya saka hon ɗin tirela a jiki. To dole doka ta shigo, dole a kama shi, za a tilasta masa ya cire wannan.
Akwai wannan matsalar.
Idan ya cire daga farko, salamin ƙaulin. Idan kuma bai cire ba har aka kama shi, doka ta aiki a kansa, to za a ci tararsa abu guda uku: ko i biya tara ta kuɗi, ko kuma mu riƙe abin hawan iya tsawon kamar wata guda ko wata 2, gwargwadon yadda muka ji a jikinmu cewa ya nutsu da hukuncin da aka yi masa, ko kuma mu tsare shi ɗaurin wata 6 a gidan kaso. Duk dan da niyyar a ladabtar da shi ya fahimci cewa zaman doka yake yi. Yawwa.
To ita babban motar, abin da nake nufi da suke yin wani lokacin sukan yi hon ɗin fiye da, yaya zan ce, fiye da yanda
Na'am. Idan da shi bature iyo, bature da iyo motar ya san wannan hon ɗin shine iya abin da motar take da buƙata. Amma idan aka fahimci shi ma direban ya ƙara wani hon ɗin.
Yawwa, abin da nake nufi kenan.
Yawwa, ai shi ne ma nake so in kai ki, ai ina tawowa mataki mataki. Idan aka fahimci shi mai motar ya ƙara wani hon ɗin akan wanda bature yi masa, ya ƙara kawai saboda jin daɗi ko don saboda ɗan unguwar su Maryam ne, idan ya shigo unguwa ya danna da ƙarfi Maryam ta ji ya dawo ya shigo gari, ko don wani abu, to shi ma doka za ta iya aiki a kansa. Yawwa, domin shi ma zaman doka yake yi. Iya hon ɗin da bature iyo, iya shi kaɗai ake so mutum ya bashi a jikin abin hawansa.
To a ƙarshe wani kira kake da shi ga al'umma matuƙa a ababen hawa da kuma sauran jama'ar gari?
To kira na a gare su wallahi godiya ce. Domin duk mutumin da kake aiki dan shi, aiki kake dan shi, amma bai san kana yi ba, to kaga akwai tashin hankali a nan. To lokacin da muka fara aikin nan, al'umma suna ta wayyo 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 wayyo, kowa yana ji a jikinsa. A lokacin nan farko farko za a iya kamo abin hawa sama da 200 waɗanda aka kama masu laifi. A lokacin da al'umma ba su fahimci don su ake aikin ba. Amma a cikin ikon Allah, a hankali a hankali ana yin aikin, suna fahimta don su ake yi. To hakan ta sa suka rage aikata laifin, wanda a yanzu da muke hira da ke a cikin wannan sabuwar shekara na watan biyu, farkon watan biyu, ina mai tabbatar miki yanzu ba a kamo abin hawan da yake na private ma a gidan Karota, wallahi ba a kamawa. Yawanci kin ga an kama private sai dai masu irin illegal motor park su tsaya su ɗauki fasinja, ko kuma su sauke fasinja inda aka hana saukewa, ko kuma irin ki ga an mutum ya fakin ɗin motar shi akan titi kawai gefen hanya ba tare da ya sanar cewa ko wata larura ce ta sa ko wani abu ba. To irin wannan sai a samu mai janye mota, motar towing sai ta ɗauki. Amma yawanci mutane Allah ya sani sun bi doka da kaso 95 cikin 100. Waɗanda suka rage ba sa bi mutum biyu ne. Su ma kuma da suka ga mun hau kansu, to alhamdulillah sun shiga saiti. Da masu babur mai ƙafa biyu da masu babur mai ƙafa uku na adaidaita sahu. To su ma alhamdulillahi suna bin dokar a hankali yanzu. To kafin ka faɗi wani abu sai ka fara yin godiya ga al'ummar da kake aiki don su, kuma suka fahimci don su kake yi, suke bin dokar, to ka gode musu. Sannan kuma ka ƙara kira a gare su da su yi ƙoƙari su ci gaba da bin dokar. Domin shi bin doka shine wayewa a duk inda mutum yake. Shi kuma wannan ƙin bin doka, to ba zan faɗi sunan ƙauyen ku ba sai in faɗa in ce. Sannan sai kuma abu na ƙarshe, su ma jami'anmu na Karota tun daga kan shi shugaban hukumar Karota har abin da iyo ƙasa irin mu, aikin nan aikin al'umma ne muke tsakaninmu da Allah. A duk yayin da kake aikin al'umma, to dole ne ka yi haƙuri, za a yi ta haɗuwa da abubuwa iri-iri. In mutum ya yi haƙuri, a nan zai iya samun aljannarsa akan aiki. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu gama da aikin lafiya. Sannan wannan gidan rediyo mai albarka da talabijin na Eagle 24, muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga likkafa wannan gida, ya fi kowane kafar yaɗa labarai da muke da ita a faɗin Najeriya ma ci gaba da ɗaukaka.
Baki ɗaya.
Allahumma amin. Mun gode ƙwarai da addu'a da kuma amsa gayyatar mu da kai a cikin shirinmu na Hukuma da Jama'a.
To, masha Allah.
Da fata in mun ƙara nema za ka ƙara amsa gayyatar mu.
To, insha Allah.
To, mun gode ƙwarai. Masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Hukuma da Jama'a wanda ya zo muku daga tashar Eagle 24 TV da rediyo kuma garkuwar al'umma. A madadin mashiryin shirin Samir Abba da kuma abokan aiki wanda suka tallafa wurin kawo muku shirin, da ni Maryam Usman Nagado da na jagoranci shirin, nake cewa mu huta lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.